Salamu alaikum wa rahmatullah. Wani ina muke ji? A je a kashe Dr. Abdul Jabbar Nasir Kabara. Akan me? Ya zage manzan Allah. An durun waye shegu. Saboda an muku shiru, an zage wani manzan Allah. Wani manzan Allah ka zaga? Matsiyata, ina ma manzan Allah ya ce wani zage shi a kashe shi? An duru waye shegu, saboda an muku shiru. Wallahi duba aka taba wannan malamin, sai mu babbaka Kano gaba ɗaya wallahi. Na muku rantsuwa har da girman Allah. In aka taba Abdul Jabbaru sai mun babbaka Kano. Kai Ganduje, ka ci duru uwa ka Ganduje. Kai, kun ci duru uwa ku, duk malamai da suka sa a hannu a cikin batun Abdul Jabbaru ga, wallahi kun ci duru uwa ku. Wallahi sai mu babbaka Najeriya gaba ɗaya aka taba wannan malamin. Matsiyata, ina annabi ya ce wani zage shi a kashe shi? Dan durun wa don ma muku shiru. Kai, ɗan Ashabul Kahfi, ba ruwanmu da wani batun wani zaman lafiya. Zaman lafiya ta ci durun uwata. In da ba zai da wannan mutumin a kai ba ma ba mu so adalci, ba ma so adalcin. Idan za aka ce za a taba wannan malamin, na muku rantsuwa da girman Allah, sai mun babbaka Kano gaba ɗaya. Allah, a kashe Abdul Jabbar a bar wani matsiyaci, wani malami za a bari a Kano in aka kashe Abdul Jabbar? Idan Abdul Jabbar ya mutu, wani malami ya saura a Kano? Wani malami? Matsiyata.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ɗaya daga cikin 'yan ta'adda ya fito yana munanan kalamai masu zafi kausasa game da hukuncin da kotu ta yanke wa Sheikh Abdul Jabbar Sheikh Nasiru Kabara game da laifukan da ya yi na furuci munana ga fiyayyen halitta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wanda ya tada hankalin mutanen duniya baki ɗaya, ba ma iya Najeriya ba. Matashin ya fito ne yana ta zage-zage, yana zagin gwamnatin Kano, ciki har da gwamnatin ƙasa Najeriya baki ɗaya. Yana faɗin muddin idan har aka sake aka kashe Sheikh Abdul Jabbar Sheikh Nasiru Kabara, wato malamin nasu, za su ɗauki mummunan mataki, za su shigo, za su yi duk abin da za su yi a matsayinsu na 'yan ta'adda. Saboda haka ya kamata gwamnati ta ɗauki mataki akan wannan al'amarin cikin gaggawa. Domin kuwa an ce ɗanyen itace tun da wuri ake tanƙwara shi kafin ya bushe. Allah ka tsare mu, ka yi mana maganin dukkanin wasu 'yan ta'adda. Masu kallon mu da sauraron mu, kar ku sha'afa, kuna tare da Amana Hausa TV, gidan TV nan da take kawo muku labarun abubuwan da ke faruwa da na kallo da na audio. Kar ku manta ku danna mana subscribing, kana ku danna mana ƙararrawa, wanda da zarar mun ɗaura sabon aikinmu za ku same mu cikin sauƙi. Mun gode.